Masu kallo na, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu. Insha Allah a labaran namu na yau za mu fara da zango ne a ƙasar Ukraine. Biyo bayan ziyarar da Prime Minister India Narendra Modi ya kai zuwa ƙasar. Za mu tattauna akan abubuwan da suka faru a ziyarar tasa, kama daga buƙatar da ya na kawo ƙarshen wannan yaƙi da damuwar da ya nuna akan kisan fararen hula da dai sauran abubuwa. Amma kafin nan ga wasu kanun labaran. Alamu sun nuna cewa jamhuriyar Nijar ta ci gaba da safarar ɗanyen manta ta cikin ƙasar Benin biyo bayan tattaunawar sulhun da aka ɗauki tsawon wata guda ana yi. Kazalika za ku cewa an samu lu'ulu, wato diamond mafi girma na biyu a faɗin duniya a ƙasar Botswana. Labaran na tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. A jiya Juma'a ne Prime Minister India Narendra Modi ya kai ziyara Ukraine, wanda dama can muke sare. Ziyara ta shiga baki ɗaya bata wuce sa'o'i 7 ba, amma duk da hakan an samu sakamako mai ma'ana. Da ɓangaren yaƙin, Modi ya tabbatar da cewa India za ta bayar da gudunmawa a fannin diplomasiya tsakanin ƙasashen biyu, Ukraine da Rasha. Ya ce shi a shirye yake shiga tsakani domin tattauna sulhu. A saman hakan sun rattaba hannu akan yarjejeniya har guda huɗu da ta ƙunshi bayar da agajin jin kai ga al'ummar ƙasar ta Ukraine. Yanzu kuma bari mu duba abubuwan da suka faru a ziyarar tashi bi da bi. Prime Minister Modi ya isa birnin Kiev a safiyar jiya Juma'a, inda ya biyo jirgin ƙasa na dare da ƙasar Poland, ya tafiya sa'o'i 10. Ya samu tarban mataimakin ministan harkokin wajen ƙasar na Ukraine. A tare da Modi akwai 'yan koren gwamnatinsa kamar ministan harkokin wajen ƙasar SJ Shankar da mai ba da shawara ga harkokin tsaron India. Daga filin jirgin ƙasa suka wuce masaukinsu, inda a nan ma suka samu tarbar India mazauna Ukraine. Daga nan kuma ya kai ziyara zuwa gunkin Mahatma Gandhi da ke cikin birnin na Kiev. Daga nan Modi bai tsaya a ko'ina ba sai a babban gidan tarihin da aka gina a ƙasar a kwanan nan, inda a nan ma ya samu tarbar shugaban ƙasar na Ukraine Volodymyr Zelensky. Shugabannin biyu sun je can ne domin kai ziyara zuwa gurin da aka keɓe don tuna da ƙananan yaran da suka rasa rayukansu a wannan yaƙi. Modi ya gaisa da Zelensky ta hanyar runguma, sannan suka je suka hace 'yar tsana a wajen tunawa da waɗannan yara. Wannan ziyara ta Modi zuwa Ukraine dai tana da matuƙar muhimmanci. Idan ba ku manta ba, ya gana da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin makonni 6 da suka gabata. A wannan lokaci Modi ya yi magana akan asarar rayukan ƙananan yara da ake a wannan yaƙi ga Putin. Wanda zo daidai lokacin da wani makami mai linzami na ƙasar Rasha ya yi kuskuren sauka a wani asibitin yara da ke birnin Kiev. Akalla mutane 40 da ƙananan yara 4 ne suka rasa rayukansu sakamakon wannan hari. Wannan lokaci Modi ya ce mutuwar ƙananan yara na da zafi da ban tsoro. Ya kuma maimaita hakan a ganawarsa da Zelensky a jiya Juma'a. A yau, lokacin da na kai ziyara zuwa gidan tarihin da aka gina domin tuna da yaran da suka mutu a wannan yaƙi, na ji ƙuna sosai, na ji zafi a zuciyata tare da jin tausayin cewa yaran da basu ji basu gani ba su ne suke zamowa asara a yaƙi. Hakan akwai zafi. A cikin wannan yanayi ne Modi ya buƙaci Zelensky ya fara tattauna kawo ƙarshen wannan yaƙi nasu. Wannan dai ba shi ba ne karo na farko da Prime Minister na India yake wannan buƙata, yayi a baya ga Putin da Zelensky. Shekaru 2 da suka gabata ya gaya Zelensky cewa wannan ba lokaci ba ne na yaƙi. Yayin ziyararsa a Moscow a watan da ya gabata ya gaya Putin cewa a gaggauta fara tattaunawa. A jiya kuma ya ƙara maimaita hakan ga Zelensky. Ya kamata mu gaggauta karkata akalanmu ba tare da bata lokaci ba. Duka ɓangaren biyu su haɗu a guri guda domin neman fitar kawo ƙarshen wannan yaƙi. Ina so in tabbatar muku da cewa India a shirye take ta taka rawar shiga tsakani domin cimma zaman lafiya. Idan har na samu damar shiga tsakani da kaina, zan taka rawa a matsayina na aboki ga ku biyun.
दिल को गहरी चोट पहुंची थी।
Zelensky dai bai samu mai da mutane ga wannan buƙata ba yadda yake so, saboda Modi ya fara jawabin sa ne bayan ya gama masa maraba. Ya kira wannan ziyara ta Modi da tarihi, sannan ya ce India za ta taka rawar gani wajen kawo ƙarshen yaƙin nasu. Sai dai akwai matsala guda. Shi yana so a kawo ƙarshen yaƙin ne bisa ga nashi bukatun. Yana so New Delhi ta goyi bayan shirye-shiryensa na zaman lafiya.
Прем'єр-міністр Моді.
Magana akan kawo ƙarshen wannan yaƙi yana da muhimmanci ga Ukraine. Mun riga da mun gabatar da taron zaman lafiyarmu na farko. Zan yi godiya ga India da ta samu halartar wannan taro. Muna sa ran India za ta bayar da gudunmawa a taron zaman lafiyarmu na gaba. Zan tattauna hakan da Prime Minister.
Провели нещодавно.
Zelensky na magana ne akan taron zaman lafiyarsa da yi na farko, ko kuma ce taron zaman shan shayi. Ya gudana ne a watan Yuli a ƙasar Switzerland. India wakilanta kawai ta tura, Rasha bata je gurin ba saboda ba a gayyace ta ba. A sakamakon New Delhi ta ki sanya hannu akan takardar haɗaka. Saboda ta yi imanin cewa muddin ana so a cimma zaman lafiya ya zama wajibi ɓangaren biyu su kasance kan teburi guda tare da yadda da duk wasu sharuɗa.
Akan wannan matsayi ne Modi ya tsaya akai a ganawarsa da Zelensky a jiya. Ukraine da India sun yarda cewa za su ci gaba da tattaunawa a tsakaninsu. Modi ya gayyaci Zelensky zuwa India. Ukraine tana so India ta kasance a tafiyar neman fita, da haka tana so ta halarci taron zaman lafiyarsa na gaba. Sama haka sun dan cimma wasu manufofi nasu, kamar na gaya muku sun rattaba hannu akan yarjejeniya har guda huɗu da ƙunshi al'amuran jin kai, noma da kiwo, magunguna da rigakafi da kuma haɗakar al'adu. Waɗannan su ne abubuwan da suka gudana a ziyarar ta Modi a jiya Juma'a. Rahotanni sun bayyana cewa shugabannin biyu sun samu tattaunawa ta gaskiya, babu ɓoye-ɓoye da kuma musayar ra'ayuka, musamman ma akan batun siyan ɗanyen man da India take da gurin Rasha. Ukraine ta nuna damuwarta akan wannan. Sai dai ministan harkokin wajen ƙasar na India Jaishankar ya mai da martani akan wannan al'amari. India ɗora ƙasashen yamma laifi kai tsaye.
It's not like there's a political.
Babu wata dabara ta siyasa a fannin siyan man fetur, tsari ne akan kasuwanci. Da haka magana akan inda muke siyo man fetur ya dogara ne da gwamnatin ƙasar mu da kuma kasuwar da kanta. Amma kuma bisa la'akari da cewa kasuwar na fuskantar matsi, manyan masu bayar da mai ga kasuwar kamar su Iran da Venezuela da inda take siyan mai a wajen su, an hana su cin wannan kasuwa.
Like Iran and Venezuela, who used to supply India, are constrained from operating freely in the markets.
Jaishankar na magana ne akan takunkuman da ƙasashen yamma suka kakabawa Iran da Venezuela. Ya ce siyan mai da gurin Rasha ya zama wajibi domin biyan bukatun al'ummar ƙasarsu. Bugu da ƙari suna taka muhimmiyar rawa wajen daidaita kasuwar ta duniya. Sannan ya martani ga sukar da ƙasashen yamma suka musu bisa ziyarar da Modi ya kai Rasha a watan da ya gabata.
Our part of the world, when
A nan ɓangaren duniyar, idan mutane biyu suka haɗu suna da damar rungumar junansu. Za ta iya yiwuwa ya saba al'adunku, amma mu kuma yana cikin al'adarmu. Kamar na gani Prime Minister yau ya rungumi Zelensky, kuma na sha ganin yana hakan ga wasu shugabannin ƙasashen. Ina ganin watakila muna ɗan bambancin al'ada a nan.
So I think perhaps we have a slightly cultural a gap here in terms of what.
Ƙasashen yamma na kallon wannan ziyara ta Modi zuwa Ukraine a matsayin daidaita al'amura. Sun ce ziyarar da ya kai Moscow da rungumar Putin ya lalata matsayin da India take kai a duniya. A shirman ƙasashen yamma kenan, sai dai India ba ta ɗaukar shi a haka. A gurinsa ziyarar da Modi ya kai Ukraine kamar nuna matsayinta take da shi ne a sanya hannu a al'amuran duniya ko kuma a sanya baki a al'amuran duniya. Ya kuma nuna yadda New Delhi take da damar yin alaƙa da ƙasashe biyu masu gwabza yaƙi a tsakaninsu. Da dukkan alamu takaddamar da ke tsakanin jamhuriyar Nijar da ƙasar Benin ta ƙare, domin Nijar ta dawo fitar da ɗanyen manta ta cikin Benin ta wannan tashar jiragen ruwa tasu da ke Same, kuma ta cikin wannan bututu da ya ratsa ta ƙasar mallakin China. Rahotanni sun bayyana cewa ta tankar jirgin ruwa da ke ɗauke da tutar Liberia ta yi lodin ganga wato baral miliyan 1 na ɗanyen mai daga wannan tashar jiragen ruwa a ranar Talata inda ta doshi ƙasar China. Fitar da ɗanyen mai na jamhuriyar Nijar ya fuskanci koma bayan an watannin da suka gabata sakamakon rikicin da ya barke tsakanin Nijar da ƙasar Benin ɗin bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a Nijar a shekarar ta gabata. Bayan wannan juyin mulki, ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS da ake kira da sai da yawo ta ɗora musu takunkumi tare da barazanar ɗaukar matakin soji. A sakamakon hakan, ƙasar Benin ta nuna cewa a shirye take ta shiga da sojojinta cikin Nijar domin dawo da gwamnatin demokuraɗiyya kamar yadda ƙungiyar ta ECOWAS ta buƙata. A matsayin martani kuwa, Nijar ta rufe iyakar da ke tsakaninsu da Benin. Duk da cewa ƙungiyar ta ECOWAS ta ɗage takunkuman da ta ɗora musu, Nijar ta ƙi ƙememe ta ƙi buɗe wannan iyaka har ya fara tasiri akan tattalin arzikin Benin. Su ma da suka tashi suka toshe wannan bututu da Nijar take amfani da shi wajen fitar da ɗanyen manta ta cikin ƙasar su. Wannan bututu yana da tsayin kilomita 2,000 da ya fara daga mahaƙan man fetur ɗin jamhuriyar Nijar ya dasa aya a tashar jiragen ruwan ta Same da ke Benin. Kuma wanda zai matuƙar taimakawa jamhuriyar Nijar ɗin wajen cimma manufofinta na samar da ɗanyen mai ga kasuwar duniya yadda ya kamata. Bayan sun karɓi rancen dala miliyan 400 da gurin China a ƙarƙashin yarjejeniyar, rahotanni sun bayyana cewa Nijar za ta biya China waɗannan kuɗaɗe da ɗanyen manta tsakanin watanni 12 tare da ƙarin kuɗin ruwan kaso 7% wato 7% interest. Sai dai wannan bututun mai ya fuskanci ƙalubale da dama da ya haɗa da wannan rigima da ke tsakanin Benin da Nijar. Duk da ƙungiyar ECOWAS ta ɗage takunkumanta, Nijar ta dakatar da shigo da kayayyaki daga Benin. A sama hakan ya fuskanci matsalolin tsaro. Ƙungiyoyin 'yan bindiga da ke faɗa da sojojin ƙasar su riƙa kai wannan bututun mai hari. Al'amarin da ya sa ƙasar China ta dakatar da aiki a kansa. Sai dai kuma teburi ya juya ne a watan Yulin wannan shekara a daidai lokacin da shugaban mulkin sojin jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya amince da buɗe fagen tattaunawar sulhu da gwamnatin ta Benin. Duk bayan shiga tsakanin da tsofaffin shugabannin ƙasar Benin ɗin suka yi. Sai dai har yanzu babu tabbaci akan yadda aka warware wannan rikici da ya kai ga sake baiwa Nijar ɗin damar ci gaba da fitar da ɗanyen manta ta Benin. A cewar rahotanni, fitar da ɗanyen man nasa zuwa kasuwar duniya zai matuƙar tallafawa tattalin arzikin su. A yanzu jamhuriyar Nijar na iya tace ganga wato barar 20,000 ne a kullum ga buƙatar cikin gida.
Ma'ana ga kasuwar cikin gida. Yayin da shi wannan bututu ke iya fitar da ganga wato barrels na ɗanyen mai 90,000 a kullum. Jami'an gwamnatin ƙasar da masana sun yi kiran cewa hakan zai haɓaka kuɗaɗen shigar da jamhuriyar Nijar take samu domin murmurewa daga barnar da takunkuman ƙungiyar ECOWAS suka yi musu. Babban bankin duniya wato World Bank ya bayyana cewa tattalin arzikin jamhuriyar Nijar zai dawo ya tsaya kan kafafuwansa. Sannan zai fi na kowace ƙasa a nahiyar Afirka saurin haɓaka a wannan shekara da muke ciki, duk da wannan ɗanyen mai da suke fitarwa. Labarinmu na gaba kuma ya fito da ƙasar Botswana. Ƙasar ta kasance gida ga mutane akalla miliyan 2.5, wacce take zaune a kudancin nahiyar Afirka. Botswana tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suke da ƙarancin mutane a faɗin duniya, duk a lokaci guda gaba-gaba a fannin albarkatun ƙasa. Allah ya albarkaci wannan ƙasa da albarkatu fiye da yadda kuke tsammani, musamman ma a fannin lu'ulu'u wato diamonds. Ita ce ƙasa ta biyu a faɗin duniya take samar da lu'ulu'u. A yanzu kuma an samu lu'ulu'u mafi girma na biyu a faɗin duniya a cikin ƙasar.
Put your hands out.
Both.
Both. You have to have both. And
What?
So this is the 2,492 carat stone.
God is good.
He's awesome.
Wannan shine lu'ulu'u mafi girma na biyu a faɗin duniya. Yana da nauyin karat 2,492, kwatankwacin gram 498, kusan rabin kilogram kenan. Kamar da kuke gani, girman wannan lu'ulu'u ya kusa girman tafin hannun babban mutum. Sai dai har yanzu ba a sanya masa suna ba, haɗi da cikakken bayani akan ingancinsa, da haka ba za a iya kiyasta darajarsa ba, amma an ce zai kawo miliyoyin daloli. Shugaban ƙasar na Botswana ya yi matuƙar mamakin wannan lu'ulu'u, haka ma wacce ta kawo shi ita ce darakta mai kula da hada-hadar lu'ulu'u a ƙasar. Wani kamfani na Kanada ne ya haƙo wannan lu'ulu'u, ana kiransa da Lucara, wanda shine mamallakin wata mahaƙa da ake kira da Karowe arewa maso gabashin ƙasar. Wannan lu'ulu'u da kuke gani dai ba shi ba ne na farko da aka taɓa haƙowa a wannan guri. A shekarar 2019 an samu lu'ulu mafi girma na biyu a wannan gurin. Wancan yana da nauyin karat 758, kuma baki ne, shi yasa suka kira shi da Black Diamond. Sun sa masa suna Swallow, wanda a fassara yana nufin mai wuyar samu. Kuma ko shakka babu lu'ulu irin waɗannan suna da wuyar samu. Shi kuma lu'ulu mafi girma a duniya da aka samu an same shi ne shekaru 119 da suka shuɗe. Ana kiransa da Cullinan Diamond. An same shi ne a ƙasar Afirka ta Kudu wato South Africa a shekarar 1905. Wannan lu'ulu ya kai karat 3,106. Yana da nauyin sama da gram 621. Sai dai abin haushi da bakin ciki, wannan lu'ulu an same shi ne a lokacin da Birtaniya take wa Afirka ta Kudu mulkin mallaka, inda aka kyauta da lu'ulu'un ga masarautar Birtaniya a wannan lokaci ƙarƙashin shugabancin Sarki Edward na bakwai. An ɓaɓɓalla wannan lu'ulu'u balli-balli, mafi girma daga cikinsu sai aka makala shi jikin hular sarautar Birtaniya. Sai dai kuma yanzu wannan lokaci ya riga da ya shuɗe. Birtaniya ko kaɗan ba za ta ci kamshin shi ba, ko kuma in ce ba za ta same shi ba kyauta. Wasu daga cikin kuɗaɗen wannan lu'ulu'u za su tafi zuwa ga asusun gwamnatin Botswana.
They mean everything to us.
Suna da matuƙar muhimmanci a gurinmu a lokacin daɗi da wuya. Farashin lu'ulu'u a yanzu yana cikin irin wani yanayi, amma duk da haka kowane lu'ulu'u yana da kyau da kuma daraja.
Precious and valuable.
Ko shakka babu 'yan kwanakin nan farashin lu'ulu'u ya yi ƙasa matuƙa, saboda wani lu'ulu'u da masana kimiyya suke kira, ana kiran shi da lab created diamonds. Lu'ulu'u ne da masana kimiyya suke haɗawa a cikin wajen binciken su wato labs. Su ne suka sa farashin lu'ulu'u ya yi ƙasa sosai. Kuma hakan ya matuƙar tasiri ga tattalin arzikin Botswana, kasancewar sun fi dogaro ne da wannan lu'ulu'u. Lu'ulu'u shi ke samar da kaso 30 na GDP ɗin ƙasar Botswana a kowace shekara, haɗi da kaso 80 na kayayyakin da suke fitarwa zuwa ƙasashen ƙetare. A yanzu haka kamfanin da ke haƙar wannan lu'ulu'u duk na ƙasashen ƙetare ne, kuma su ne ke samun kaso mai tsoka na duk lu'ulu'un da aka haƙa. Kamar shi wannan kamfani da ake kira da Lucara, mamallakin mahaƙar da aka samo wannan lu'ulu'u. Idan aka siyar da lu'ulu'un, kaso 10 kacal za a bayar ga gwamnatin ƙasar. Sai dai gwamnatin ta Botswana na duba yiwuwar sauya hakan. Tana so ta sauya tsarin ta yadda su ma 'yan ƙasar za su samu damar siyan wani ɓangare na mahaƙar, wanda ke nufin cewa 'yan ƙasar za su fara samun tagomashi daga kowane babban lu'ulu'u da aka haƙo. Ma'ana dai har yanzu 'yan ƙasar ba sa amfana da duk lu'ulu'un da ake samowa face gwamnati. To Allah ya kyauta.
See, there's a rainbow there. So when the rainbow shows for there's been.
I can, and I can see roads being built.
Yes.
Thomas Kalma duka duka dai an na kawo ƙarshen labaran namu ne. Yau me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kada kuma ta kuma na follow, ku yi like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyar mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne na ku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.
Shin ko kun san cewa za ku iya samun kayayyaki masu rahusa da inganci a wajen masu sayarwa a shafin Vendorstack? Musu Nivea ga masu buƙatar mayaman shafawa, da Danami ga masu buƙatar kayayyakin sawa masu inganci da quality ga kuma rahusa. Da irin su Bufo Technology ga masu buƙatar wayoyi da na'urorin haɗi, da kuma Zion Lunch Boxes idan kuna son siya wa 'ya'yanku kulolin zuwa makaranta. Kuma ina da tabbacin cewa ba za ku taɓa samun kayayyaki masu irin wannan rahusa ba a wasu wuraren kamar yadda za ku samu akan shafin Vendorstack. Insha Allah yanzu zan nuna muku yadda za ku shiga Vendorstack ku sai irin waɗannan kayayyaki cikin sauƙi. Ku shigo cikin account ɗinku na Vendorstack, ku taɓa nan sama inda aka rubuta Explore, zai kai ku nan shafin, sai ku taɓa Marketplace. A Marketplace sai ku rubuta abin da kuke son siya. In jaka kuke so ku rubuta, in wayoyi ne ku rubuta, za ku gani duk za su nuna muku. In kuma akwai wani customer ku na daban, za ku zo ku taɓa Vendors, sai ku rubuta sunan wannan customer naku da kuke son siya kaya a gurinsa. Kuna rubuta sunan nasa, zai kawo muku shafin sa da yake sai da kayayyaki. Misali kamar wannan Danami, yana sai da kayayyakin sawa irin su riguna, wanduna da dai sauransu. Bara in sai riga ɗaya a misali. Bara na zaɓi wannan hoodie ɗin mai ruwan anta, ga farashin ta nan 9,999. Sai ka zaɓi ɗan shekara nawa kake son siyawa. Wannan ta yara ce, daga shekara 1 zuwa 2 ko shekara 9 zuwa 10. Kana taɓawa zai kai ka inda zaka sa adadi. In ɗaya kake so sai ka bar shi da, in biyu ne ka taɓa plus, in ma uku ne. Nan kuma ka sa adireshin ka, garin ku, layin ku da komai da komai, ka tabbatar cewa ka sa daidai saboda nan za a turo kayan idan ka siya. Ka gama sha adireshin naka, kana da zaɓi biyu na biyan kuɗi: ko kuɗin da ke cikin wallet ɗinka na Vendorstack, ko kuma ka zaɓi Paystack domin biya da kati ko bank transfer. Gashi nan option kana gani, international card ko kuma Nigerian card. Kana zaɓa ka danna proceed, dai nuna maka adadin da zaka biya, ₦20,000 da kuke gani har da charges da sauransu. In ba ku iya sa kuɗi cikin wallet ɗin ku, bara nuna muku yadda za ku sa kuɗi a wallet ɗin, saboda amfani da kuɗin wallet ɗin ya fi sauƙi. Ku dawo kan profile ɗinku, sai ku nemi inda aka sa balance. Kun ga balance ya ₦500,000, amma idan ina son sa kuɗi sai sa fund coins balance. Kuna taɓa zai kai ku nan inda za ku rubuta adadin da kuke sa, karanci ₦500 ne. Bari an sa ₦20,000 a misali, sai in taɓa proceed. Zai kawo ku nan gurin inda za ku zaɓi yadda kuke son biyan kuɗin. Inda banki ne, gashi nan pay with bank, in kati ne pay with card, in pay with USSD ne, duk gashi nan. Da kun taɓa zai kai ku ku biya kuɗi. Kuna biya zai shiga cikin wallet ɗinku. Kuna yin hakan sai ku je ku sai duk abin da kuke so. Ba za a saka ma mai kayan kuɗin ba har sai ya kawo muku shi gida, sun tabbatar da cewa an kawo maka kayan ka gida. Kamar yadda na faɗa, zan ƙara maimaita, ba za ku taɓa samun kayayyaki masu rahusa a wasu wuraren ba kamar yadda za ku samu a Vendorstack. Kar ku manta ku yi follow ɗina a can @BashTVHausa.